Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a daidai wannan shiri namu mai suna Gyara Ba Ɓarna Ba. Idan wannan shine a karonka na farko a shigo ka wannan channel tamu mai suna Ɗan Bauchi, muna buƙatar ka mana subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan abin da muke nufi da gyara ba ɓarna ba, zan yi wani ikirari gaskiya abin al'ada da ake yi a ƙasar Nijar wallahi bai cancanta ba. A matsayin ku na 'yan uwa musulmi gabaki ɗaya, idan aka duba abin yana ci mini, wallahi yana ɓata min dare sosai sosai. A ce kashi 99 cikin ƙasar mu ta Nijar dukkan ɗaukacin musulmi ne, dukkan musulmi ne. Amma duba da irin al'ada da ta shigo a halin yanzu, yadda za ka ga mata suna rawa, suna ɓata gari, suna ɓata tarbiyyarsu, wallahi abin yana ɓata min da rai. Mafi akasari, mafi jama'a, mafi yawancin mutane za ka suna faɗin cewa abin da yake kawo haka shine amfani da TikTok kuma da wayar hannu. Wallahi idan dai haka ne kam, ya kamata a ce uwayen ɗiya gaskiya su ɗau mataki. Har kwata-kwata bai cancanta ba. Za ka ga budurwa tana rawa, tana batsa kamar dai ba 'yar musulmi ba. Sannan kuma wannan yana kawo mana gaskiya wallahi matsaloli da dama a rayuwarmu. Hakan ya sa a kowane lokaci mutane suna duban mu kamar ba kowa ba. Sannan dukkan wanda yake da wata 'ya mace, idan har kana da 'ya mace, ya kamata a ce ka riƙa kula da tarbiyyarta. Amma bai kamata ba wallahi a ce mutum kana da 'ya mace ko kuma 'ya'ya mata, ka je ka saya musu waya hannu ka ba su su yi wanda suke so, ko kuma idan aka yi wajen bikin gala ko wani gala ne ko wani biki ne aka je, za ka ga mace tana abin da ta so. Gaskiya wallahi Nijar a gyara, a gyara. Idan ma gwamnati za ta ɗau mataki, to ya kamata a ce gwamnati ta ɗau mataki. In kuma gwamnati ba ta ɗau mataki, uwayen ɗiya su ɗau mataki da kansu mana. Wannan abu wallahi.